To fa, Datti Assalafiy ya tona asirin Sheikh Nuru Khalid tun zuwansa wajen Maulidi da yi, inda ya bayyana cewa Sheikh Nuru Khalid ba ɗan Izala ba ne ba, hasali ma ɗan aƙidar Interfaith ne, kamar yadda za mu kawo muku bidiyo akan wato abubuwan da Datti Assalafiy ya faɗa da kuma bidiyon Sheikh Albani Zaria da ya saka, wanda ya kafa hujja da shi na cewa wato shi Sheikh Nuru Khalid ɗan aƙidar Interfaith ne. Kuma za mu gaya muku menene aƙidar Interfaith ɗin, shin ta cancanta a musulunci ko kuma aƙida ce wadda ta danganci kafirci? Za mu kawo muku dai ku ji. Kafin mu tsunduma cikin kawo muku wannan rahoto, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa masu sauraron mu, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaran mu da bidiyon mu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton masu sauraron mu. Babu shakka Datti Assalafiy, duk wanda ya san shi, mun sha kawo maku wato abubuwan da ya binciko a dangane da abubuwan da suke faruwa a duniya. Inda yau ya yi wani bincike akan Sheikh Nuru Khalid ba da zuwansa wajen Maulidi, wato inda magana ta tada hargitsi ko mu ce ta ake ta cece kuce a kanta. Saboda malamin Izala ya je wajen Maulidi, inda Sheikh Nuru Khalid, kamar da kuka sani, yana fito da gaskiya shi ma a cikin wato karatuttukansa. Inda Datti Assalafiy ya wani dogon rubutu kamar haka yake cewa, kamar yadda kuke gani haka, Datti Assalafiy ya ce Nura Khalid ɗan Interfaith ne, ba ahli sunna ba. Ya kamata malaman ahli sunna su fito su faɗa wa musulman Najeriya gaskiya akan aƙidar Nura Khalid na Nyanya Abuja da makamantansa. Marigayi Malam Albani Zaria tun yana raye ya tona asirin aƙidar Nura Khalid, wanda yake asalin ɗan Izalar Jos ne, kuma sirikin ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ƙungiyar Izala, marigayi Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, amma daga baya ya fita daga Izalar. Sheikh Nuru Khalid ba ahli sunna ba ne, ba salafiya ba, kuma ba Izala ba. Asali ma yana faɗa da waɗannan aƙidu. Aƙidar da yake kanta a yanzu ita ce aƙidar Interfaith. Mecece aƙidar Interfaith? Interfaith mummunar aƙida ce na Turawan yammacin duniya ƙarƙashin tsarinsu na New World Order, wanda suke da buri na kafa sabuwar duniya wacce babu addini a cikinta. Interfaith yana nufin ƙulla alaƙa da daidaita tsakanin addinai a matsayin abu ɗaya. Musulmi ya daina kiran wanda ba musulmi ba a matsayin kafiri, ko da ayoyin Ƙur'ani sun kira su kafirai. Musulmai su daina da'awar kiran waɗanda ba musulmai ba cikin addinin musulunci. Wai a bar kowa ya tsaya akan addininsa, sai an je lahira za a san wanda yake kan gaskiya. A haɗa kai a zama abu ɗaya, wai da haka ne za a samu zaman lafiya. A cikin aƙidar Interfaith akwai imanin cewa wanda ba musulmi ba shi ma zai iya shiga aljanna. A zo a haɗa kai da kowa, a kawar da zazzafan kishin addini, hatta 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da masu auren dabbobi za a haɗa kai da su a cikin aƙidar Interfaith, sannan za a daina sukar su. Kuma ƙarshe abin da Interfaith ke kai mutum shine atheist, wato aƙidar babu Allah abin bauta. Inna lillahi. Kamar yadda ya ƙara da cewa, kamar yadda Malam Albani Zaria ya bayyana, ya ce aƙidar Interfaith kwangila ce kai tsaye daga Amerika, kuma Bill Gates babban jigo ne a cikin yaɗa aƙidar ta Interfaith. Ba Nuru Khalid ba, akwai manyan malamai da Malam Albani ya zayyano su sunayensu wanda suke akan aƙidar Interfaith, kuma maƙudan kuɗi ake wato biyan su. Interfaith mummunar aƙida ce Turawa suka kawo suka damƙa a hannun gurɓatattun musulmai domin a raunata musulunci a kuma yaƙi kyakkyawan aƙida na musulunci, wanda idan aka bar aƙidar Interfaith ta ci gaba da yaɗuwa, to ba shakka an ɗauko hanyar ruguza musulunci. Jama'a, ku ziyarci shafin Facebook na Nuru Khalid, yanzu ya bayyana kansa ƙarara aƙidar Interfaith yake yaɗawa.
Har ma ya rubuta littafi a kai, sannan ya yi kuɗubar Juma'a akan aƙidar su na interfaith. Don haka 'yan jaridun bogi da suke alaƙanta Nuru Khalid da Ahli Sunna ko Izala ko Salafiya, ba burge shi kuke yi ba, domin baya so a alakanta shi da wannan aƙidarsa kenan interfaith. Muna fatan Allah ya shiryar da su, idan ba za su shirye ba, Allah ya amintar da musulmai da musulunci daga aƙidar su na interfaith. Amin ya hayya qayyum. Kana daga bisani Datti a Salafin ya ƙara wallafa wato wani rubutu inda ya saka bidiyon Albani Zariyan, kamar yadda za mu samu ku bidiyon, inda ya ce, "Wake ku kwanto akan aƙidar Nuru Khalid na interfaith? Jama'a, ku saurari wannan bidiyo na marigayi Sheikh Albani Zaria inda yake fayyace bayanin aƙidar interfaith na su Nuru Khalid na Yanya." Sama da shekaru 10 marigayi Malam Albani Zaria ya tabbatarwa da duniya cewa Nuru Khalid aƙidar interfaith yake yaɗawa. Ga bidiyon nan da ku saurara ku ji. Muna roƙon Allah ya haramtawa karnukan yaɗa aƙidar interfaith samun nasara akan musulunci da musulmai. Ga bidiyon ƙwallon.
Malam yake wa wal islami aha wa ma baina da'iyatin ila taqrib baina al-kufri wal islam. Sai kuma ka samu waɗanda suke yan interfaith. A cikin yan brothers za ka samu yan interfaith. Wannan Ashifa na Kaduna, Nuraini Ashifa, 'yan brothers ne, product ne din na MSS, brothanci ne. Ga sunan su ne suka karkare zuwa ga me? Zuwa ga interfaith. Ga abokinmu na Malam Abubakar Didat a Abuja, ga ɗan gidan Malam Minna na Niger, Malam Ahmad Lemo, ɗan gidan shi, ɗan shi Nura. Yanzu duk su ne manya a cikin da'awar interfaith. In kana da'awar interfaith, America za ta taimake ka, Faransa za ta taimake ka, Jamus za ta taimake ka. Shekaru 2 da suka wuce an kai Nuraini Ashifa har Faransa, an ba shi lambobin girmamawa, an ba shi maƙudan kuɗi. Duk jihar da suka dira, gwamnonin jihar suke ba su motoci da kuɗaɗe. Ɗauki misalin abin da in ya koyi musu a Adamawa, manyan kuɗi da manyan motoci ya ɗauka ya ba su. Saboda mai? Duk gwamnatin da bata yi musu haka ba, to bata yarda da wannan aƙida ba. Wannan aƙida kuma America take yaɗa ta, ita ce a zo a haɗe tsakanin musulmi da kiristoci. Kai musulmi, ka dubi me in ka faɗa kirista bai jin daɗi, to kar ka faɗa kuma ka daina faɗa. Kai kirista, ka dubi me in ka faɗa musulmi bai jin daɗi, to ka daina faɗe kuma kar ka faɗa. Shikenan. Gashi nan Abuja da awar da suke kenan, su Malam Nura ɗan gidan Malam Ahmad Lemo, da su Malam Abubakar Didat, da su ainihin Malam Nura Nyanya, wanda yake asalin shi ɗan Izala ne, yanzu haka yana auren 'yar gidan Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. So kun ga, we have to be very careful. Dole ne kuma mu tsaya wallahi mu faɗa ƙarara. Duk wannan ya taso ne daga me? Sai a ce kai baka da zafi, taho nan. Da ka taho kwana 2 sai ka ga yanzu koyaushe za ka je ka same su. Pasto Onayika, makiyin Allah, waɗanda kallo in ka dubi kallon yadda yake wa musulmi, kallon reni, kallon wulakanci, sai gan shi tare da su Malam Nura Nyanya da su Malam Nura Ashifa da su Abubakar Didat. Ka gan shi ainihin su Zakzaky sun je an yi taro, su ne shugabanni na haɗin kai tsakanin ƙasa. Babu aƙidar takrib a musulunci jama'a, san babu ita. Aƙidar takrib bainal kufri wal islam babu. A ce kafirci ya dan ya rage kafirci 30%, musulunci ya ragu 30%, sai a zo a haɗu a tsakiya. Don haka kai dai dama kana cewa wanda ya ce Allah uku ne kafiri ne, eh to ka daina, ka bashi ya ce. Har ta kai yau ka je Sakkwata, ka je yana daga abin da ke haɗa Sakkwata faɗa da mai alfarma sarkin musulmi, ita ce me? Kalmar cewa ku daina sukar kiristoci, saboda waɗannan kiristoci da ku sai an je lahira za a gane mai gaskiya. Wannan sarkin musulmi, sai an je lahira za a gane wane ne mai gaskiya. Me yasa sarkin musulmi yana cikin 'yan interfaith? Saboda akwai kuɗi, akwai daloli, briefcase. Su Bill Gates za su zo su kawo. Makon da ya wuce Bill Gates ya zo Najeriya, ya sa Goodluck ya tattara mishi dukkansu.
Sarkin Kano, Sarkin Zazzau, Sarkin Musulmi, duka. Wulaƙanci da ƙasƙanci jama'a. Tashar NTA ta yi coverage din live da rana tsaka, da daddare kuma duk tashoshin Channel News da sauran tashoshi suna faɗi. Bill Gates zai shigo da coat a jikin shi. Sarkin Musulmi da sarakunanmu na Zazzau, Kano, ina ne, Goodluck ya sa su duk su miƙe kawai. Haka aka yi musu kawai su miƙe. Wannan yana ciwon kafa ya ɗan tsaya haka, amma dai dole ya miƙe, wallahi dole ya miƙe, don akwai dala, dollar is on the way. Haka wannan yana ciwon kafa, kowa ya kafi ni sanin shi dan a garin ku yake, ya miƙe haka. Wannan ya karkace haka. Wallahi alazim jama'a, wannan yaushe aka yi? Yau kwana 4 ne zuwa 5. Sai da Bill Gates ya shigo, ku ji wulaƙanci, ya shigo ya zauna, ba sai su zauna ba, a'a, sai suka ci gaba da tsayawa sai da Goodluck ya musu haka, sannan suka zauna, shikenan. Duk gwamnoninmu suna wurin, dukkansu suna wurin. Kuma akan menene? Akan maganar interfaith da issue na polio. Don haka an sha alwashin za a yi fada da mu gadan-gadan akan magana cewa sai da'awa kaza, sai aƙida kaza. Shi yasa kuka ji makonnin na matsa cewa mu da'awar da muke kenan, akan haka muke rayuwa, akan haka muka gina makaranta, manufar mu kenan ba wata. Kuma mun sha alwashin sai mun karantar, sai mun yada wannan aƙidar da manhajin. Abin da su kuma suke faɗa shine a daina, wai sai a ce wai wannan sectarianism ne, wannan sectarian philosophy ne, wannan raba kan mutane ne kawai, a bar mutane ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Eh, ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, amma aƙida kowa da tashi.
To kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo, masu sauraron mu, mun san babu shakka abin zai baku mamaki na yanda wato Albani Zaria ashe tuntuni ya gama yin magana akan Sheikh Nuru Khalid. Sai dai kuma wannan maganganu da wato Datti a Salafi ya tsakuro ya rubuta, babu shakka ya sha suka a wajen mutane da dama, wanda wasu suke ganin laifinsa akan maganganun da ya faɗa. Sai dai kuma suna ganin babu shakka gaskiya ce ya saba dama yana tsagwaro ta, yana faɗo ta, don haka a yanzu ma gaskiyar ce ya riga ya zayyano ta, don haka babu makawa abin da Datti a Salafin yake faɗa haka ne. Sai dai kuma duba da irin yadda Sheikh Nuru Khalid ya shura wajen shi ma a wato wa'azuzzukansa, wato yakan faɗo gaskiya wato daidai yadda ya kamata. Sai dai wasu na ganin cewa ba wani abu ne ya sanya wato shi Sheikh Nuru Khalid ɗin wato yake wannan abu ba na faɗan gaskiya, illa baya goyon bayan gwamnatin Buhari, shi yasa yake fitowa yakan faɗi wasu abubuwa akan haka. Wasu haka zalika suna bayyana ra'ayinsu na cewa babu shakka shi kansa Datti a Salafi ya yi wannan suka ne saboda kasancewarsa wato shi dan wato yana bin wato wannan ɗin Buhari, wato shi masoyi ne ga jam'iyyar da take mulki yanzu haka, shi yasa dukkan wato wasu abubuwa yake faɗa su. To ma sauraron mu, me za ku ce dai a dangane da wannan rahoto da muka kawo muku dangane da batun da Sheikh Nuru Khalid wato a wajen Datti a Salafi yake cewa shi ba dan Izala bane ba, dan aƙidar Interfaith ne, inda muka gaya muku mecece ma ita ma kanta asalin aƙidar.